Musu a'a, matsiyaci shine matsiyacin lahira wanda ya zo da tarin ayyuka ta bayan Allah a kansa, ya cuci wancan, ya zalunci wancan, ya ha'inci wancan, ya yi gulma da wancan, to sai a ta cire haƙoƙin mutane. To kun ga yanzu gashi mun samu wata falala cewa a wannan biye-biyen da ake yi, to ba a biyan masu haƙoƙi ta wato da ladan mutum na salatin annabi da alayensa. Muna godiya da kyau ga Said Ibrahim, a Said Badamasi Yaqub El-Zakzaky, Allah ya saka da alhairi kuma Allah ya sa a mizani. Sa'annan kamar yadda aka sani, yau ne hatima. Ma'anar hatima shine wato bayan mauludodi daban-daban da aka yi na halƙoƙi, aƙalla halƙoƙi takwas, da kuma wasu mauludodin da aka yi aƙalla wato ainihin yankuna, wato zon-zon kenan, yankuna su kuma aƙalla an yi a guda shida. An samu gabatarwa a zon shida, yan banda zon biyu, banda Malam Madori zon da kuma Gumel, su ne ba su samu damar yin maulidi na yanki ba na zon. Wala Allah muna fatan nan gaba su ma wato ainihin za su yi, amma in banda waɗannan biyun ko ina da ina an yi. Allah ya saka wa ‘yan uwa da alkhairi. To kuma duk inda aka je, abin da dai ake nanatawa baya wuce wato batun wane ne manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tarihinsa sahihi, kuma wato ainihin da batun cewa yaya ake ƙaunar manzon Allah, soyayyar manzon Allah, da kuma batun cewa menene saƙon da manzon Allah ya zo da shi, sai batun wajibcin kare manzon Allah, sai kuma batun wato wahada, haɗe kai, aiki tare, al'ummar musulmi su zama abu guda. Har ma mukan faɗaɗa mu ce ai ko ma ba musulmi ba, to akwai irin nau'in haɗin kan da za a yi. Wato shi haɗin kai har ma ana iya yi da waɗanda ba musulmi ba, a wato idan aka sami abin da ake ce ma common interest. Wato alal misali, kaga ai dukkaninmu muna buƙatar adalci, musulmi yana buƙatar adalci. To kaga a nan za a iya haɗa kai har da waɗanda ba musulmi ba wajen fafutukar wato ganin adalci ya tabbata ya samu da kuma kawar da zalunci. Shi yasa ma a harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Allama Sayyid Zakzaky, wato akwai Christian Forum of the Islamic Movement, akwai forum na Kiristoci 'yan gwagwarmaya waɗanda wato ainihin su zaluncin da ake ne ya dame su, kuma suna fatan a samu adalci a wannan ƙasa wadda tasu ce tamu ce, kuma suka ga cewa ba wanda zai iya jagoranta al'umma a samu wannan adalcin in banda Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky. Saboda haka su ma suka yi haza ake tafiya tare da su. To kaga ashe haɗin kai har ma da waɗanda ba musulmi ba, ballantana kuma musulmi wanda dama akwai ayoyi da yawa da suka yi maganar haɗin kai. To kuma ballantana mabiya mazhabin Ahlul Baiti, wato ainihin ɗan Shi'a kenan, kuma khasatan mu almajiran Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky, wato mun fi kowa wato ainihin kwaɗayi da shauƙi da fatan haɗin kai, kuma wanda insha Allah al'azimi ana samun ci gaba dangane da wannan batun haɗin kai, wanda nan gaba wato ainihin za mu shagalci ne ma da batun yadda za mu haɗa kan musulmi da kuma al'ummar ƙasar nan har waɗanda ba musulmi ba, ba wai batun ma wato ainihin yamo yamo ba. Sai harami wato na Ahmad da Muhammad, amincin Allah ya tabbata a gare su, ‘ya'yan Imamu Musa Kazim, inda suka kai wani mummunan hari, wato suka yi ta kashe mutane ba ji ba gani.
Wato sun kashe mutane da daman gaske kuma sun raunata mutane da daman gaske. Amma abin sha'awa shine wato matakan da jami'an tsaro na Iran suka ɗauka, sun iya damƙe su, sun kama su kuma da rai. Ba sun kama su ne kawai ba ko kuma sun harbe su, a'a, sun iya kama su da ransu. Kuma suna nan yanzu suna ta bayani, suna ta tona asiri cewa ga wanda ya sa su, ga wanda ya ba su makamai, ga waɗanda suka ba su kuɗi da sauransu da sauransu. Wannan ma gagarumar nasara ce. To kuma Allama Sayyid Zakzaky tuni ya miƙa saƙo na jajantawa da ta'aziyya wato ainihin game da shahidai da aka samu. Allah ya jaddada musu rahama, kuma mu ma a ƙarshen rayuwar mu Allah ya arzuta mu da shahada. Malam Yakubu Yahaya Katsina shi ne farkon wanda ya kai wa Malam Zakzaky waɗannan takardun wanda aka yi alkawari cewa Malam Zakzaky ba zai sake wa'azi a bainar jama'a ba. Ya ce a saurara, a saurara. Ya ce shi ne ya fara kai wa Malam Zakzaky waɗannan takardun, kuma ya ce takardun waɗansu 'yan uwa ne. Ya ce da wane da wane har ma da wane. Ya ce su ne suka sa hannu a kan takardun. Ya ce kuma wannan shi ne wato ya ce masu ƙaryar son Malam Zakzaky. Ya ce wannan abin da suka yi shi ne ya hana Malam Zakzaky ya fito wato ainihin ya wa'azi a bainar jama'a. To kaga wannan maganar tana da haɗari, saboda mu Malam Zakzakin da muka sani wanda yake ɗan gidan Imamu Husaini ne, to bai taɓa saranda ba kuma har abada ba zai yi saranda ba. Da Malam Zakzaky zai yi saranda, tun a baya zai saranda. Kuma fitowar Malam Zakzaky a fili take cewa kotu aka je aka buga shari'a, aka ƙure gwamnati, aka kada ita. Alƙali sai da ya yi awa 8 yana karanta ruling ɗin, sannan a ƙarshe ya ce ya tabbatar da cewa Malam Zakzaky ba shi da kowane irin laifi. Har ma kuma Malam Zakzaky bayan ya fita daga kotu ɗin nan, sai ga jami'an 'yan sanda sun sake zuwa suna cewa ina Zakzaky yake, aka ce ai ya fita. Har ma shi wanda ya jagorance su ya ce ai dai wai ya mutu. To kaga duk wannan suna nuna ashe ba wata yarjejeniya. An lura da wannan ko? Babu da yarjejeniya, ai kaga da ita gwamnati ba za ta ɓoye yarjejeniyar ba, za ta yayata. Sannan kuma ni ɗin nan da nake tsaye a gaban ku babbar shaida ne. Akwai wani lokaci da waɗansu malamai daga wata ƙasa suka yi magana da ni, suka ce suna so sun yi magana da gwamnatin Najeriya cewa za a saki Malam Zakzaky, amma ga sharuɗa. Suka ce in gaya wa Malam Zakzaky waɗannan sharuɗa, in ya yarda gwamnatin Najeriya za ta sake shi. Sai na ce musu ku ku nemo ta hanyar, saboda ni na san malamina. Sai na ce ku ku nemo ta hanyar ku gaya masa. A ƙarshe abin da Malam Zakzaky ya ce musu ya yi mamaki. Ya ce wasu malamai su zo daga wata ƙasa ba don su yi masa jajen an kashe masa 'ya'yansa shida ba, ba don su yi masa jajen wato an kashe ɗan uwa 1000 ba, ba don su yi masa jajen an harbe shi ba, an sa a ofishin Allama Sayyid Zakzaky. Kaga ko masu waye suka sa hannu, kaga asirinsa ya tauni kenan, ko ba haka ba? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, daga yanzu nan da nake magana, Malam Ali Rimin Gado ba shi ne wakilin ɗan uwa na Rimin Gado ba. Kuma ba shi ne wakilin ɗan uwa na zon ɗin Gwarzo ba. Kafin a gama wannan bincike, wanda zai ci gaba da tafi da al'amuran 'yan uwa na Rimin Gado shi ne Malam Abdulsamad. Malam Abdulsamad Inuwa. Ban sani ba ko yana nan ko Rimin Gado. Shi ne zai ci gaba da tafi da abubuwa. Shi kuma zon ɗin Gwarzo wanda zai ci gaba da tafiyarwa shi ne Alhaji Ibrahim Madobi. Muna fata wannan saƙon za a yaɗa shi, wato ya je duk inda ya kamata ya je, Allah ta'ala ya haɗa kawo kanmu. Masu yawo da ƙarairayi don su ci zarafin jagoranmu ko don su tarwatsa kawo kanmu, Allah ya yi mana maganin su. Mu ƙwallon salati ga Annabi da Allah ya sani.